Gwamnan jihar Kano ya yi alhinin rasuwar babban mai ɗauko rahoto na musamman a ma'aikatar tarihi da al'adu ta jihar. Gwamnatin tarayya ta haramta wa fitaccen mawaƙi wanda ake kira da K1 The Ultimate fita daga Najeriya na tsawon watanni 6. Ƙauyukan Zamfara sun yi zanga-zanga inda suka nemi gwamnati mataki kan rashin tsaro. Daga ƙetare, Putin ya ce zai gana da Trump a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Alhamis 13 ga watan Safar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai kenan da 7 ga watan Agusta na shekarar 2025 miladiya. Sunana Maryam Usman na Gado, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi alhinin rasuwar babban mai ɗauko rahoto na musamman a ma'aikatar tarihi da al'adu ta jihar Kano, Sadiq Gentle. Gentle ya rasu ne a safiyar ranar Alhamis na Murtala Muhammad bayan ya gamu da munanan raunuka a adduna da wasu 'yan daba suka yi masa a daren ranar Lahadi. A cikin saƙon ta'aziyar da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawaki, gwamnan ya bayyana kisan a matsayin ɗanyen aiki kuma dabbanci, yanda ya ce ba zai yadda da hakan ba. Da yake jajanta wa iyalan Gentle, abokansa da abokan aikinsa, ya umarci hukumomin tsaro da su tashi tsaye domin ganowa tare da kama waɗanda ke da hannu a kisan nasa cikin gaggawa. Gwamnan jihar Kano Yusuf anan ma ya ɗaura ɗanbar ginin rukunin ma'aikata a cibiyar kiwon lafiya a matakin farko da ke Durbinde a ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano. Ya ce wannan wani ɓangare ne na ƙoƙarin inganta ginin zuwa babban asibiti bisa ƙudurin gwamnatin jihar na inganta harkokin kiwon lafiya a jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa bayan kammala ginin za a samar da isassun kayan aikin da ya dace da babban asibiti. Idan za a iya tunawa, a wata hira da kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya yi da gidan rediyon Arewa a baya-bayan nan, ya bayyana cewa gwamnati na shirin faɗaɗa asibitoci ne bisa la'akari da cewa suna da inganci fiye da gina sabbin asibitoci. A gefe guda, ma'aikatar tarayya ta warware matsalolin na'ura da suka shafi sakamakon jarabawar kammala sakandare ta WAEC ta shekarar 2025. Wata sanarwa da kakakin ma'aikatar Fola Shade Boriowo ta fitar a ranar Alhamis ta ce ma'aikatar ta yaba wa hukumar ta WAEC bisa gagarumar amsawa da nuna gaskiya da sanin ya kamata wajen magance matsalar. A cewar ta, za a iya samun sabbin sakamako ta hanyar shafin duba sakamakon cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Ma'aikatar ta kuma yaba da haƙurin da ɗaliban da abin ya shafa tare da ba jama'a tabbacin cewa za a ci gaba da bin gaskiya da riƙon amana a matakan tantancewa. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Sanata Oluremi Tinubu, ta jaddada ƙudurinta na kawo ƙarshen yaduwar cutar tarin fuka a Najeriya nan da shekara ta 2030. Ta bayyana haka ne a ranar Alhamis a Abuja lokacin da ta ƙaddamar da sabbin na'urorin gano ƙwayoyin cutar da nufin inganta gano cutar tarin fuka da kuma magani a faɗin ƙasar. Oluremi Tinubu, wadda ta samu wakilcin uwar gidan gwamnan jihar Kwara, Ambasada Olufolake Abdulrazak, ta jaddada muhimmancin sabbin na'urorin tantance cutar da kuma ce an samar da injinan ne a ƙarƙashin shirin Renewed Hope Initiative. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta haramta wa fitaccen mawaƙin Fuji Wasiu Ayinde, wanda ake kira da K1 The Ultimate, tashi daga Najeriya na tsawon watanni 6 bisa zargin sa da rashin da'a a tashar jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar Michael Achimugu ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis yayin ganawa da manema labarai. Ko da aka tambaye shi ko Ayinde zai tsira daga tuhuma saboda alakar da ke tsakaninsa da Bola Tinubu, Achimugu ya ce dukkaninsu da shugaba Tinubu da ministan sufurin jiragen sama da raya sararin samaniya Festus Keyamo sun fi ba da hankalinsu wajen bin doka da oda. A wani makamancin wannan, ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya bayar da umarnin a sanya K1 cikin jerin sunayen waɗanda ba za su tashi ba har sai an kammala bincike akan lamarin. Da cikin saƙon da suka wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis, Ya ce bisa rahoton bidiyo da duka mawakan da ma'aikatan jirgin suka yi ta hanyoyin da suka saba ka'idojin da suka tace. Yayi gargaɗin cewa ba za a bar kowa ba wajen hukunci, ciki har da mashahuran mutane. Gwamnatin tarayya ta kori jami'anta guda 15 daga hukumar kula da gyaran hali ta Najeriya bisa rashin da'a da kuma saba ka'ida. Matakin ya biyo bayan binciken da hukumar tsaro ta Civil Defense da hukumar kula da shige da fice ta gudanar, inda a halin yanzu take ladabtar da ma'aikata guda 231. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Alhamis, kakakin hukumar Umar Abubakar ya ce hukumar ta amince da rage ma'aikata 59, gargaɗi ga 42 da ritayar dole ga wasu guda takwas. An dakatar da jami'ai bakwai har sai an ci gaba da gudanar da bincike, yayin da ɗaya kuma ta buƙaci hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban kuliya. Ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli Farfesa Joseph ya yi kira ga manoman yankin da su dakatar da aikin noma a wurin da ake ci gaba da aikin sake gina madatsar ruwa ta Alau da ta ruguje. Ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da naira biliyan 80 domin daƙile wata ambaliyar, inda ake sa ran kashi na farko zai kai ga watan Satumba na wannan shekarar. Ministan a wata hira da ya yi da manema labarai ya ce gwamnati na aiki kafaɗa da kafaɗa domin ganin dam ɗin bai cika ba tare da yin illa ga rayuwa da dukiyoyi. Idan za a iya tunawa, a watan Satumbar shekarar 2024 dam ɗin Alau ya haifar da ambaliya mai tsanani, inda aka yi asarar rayuka da dama tare da lalata muhimman ababen more rayuwa da gine-gine na biliyoyin naira. A gefe guda, duk da kungabakon baya da ake fuskanta, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa tsirrai samfurin GMO ba su da ta hatsari kuma suna buƙatar tantancewa ta tsanaki. Da take amsa tambayoyin ta cikin wani shiri na gidan talabijin na Channels, shugabar hukumar ta NAFDAC Mojisola Adeyeye ta yi amanna da cewa tantancewa ta tsanaki ga abinci da aka samu daga GMO na da muhimmanci ga 'yan kasuwa. Kalaman nata dai ya biyo bayan damuwar da 'yan Najeriya ke nuna game da GMO a ƙasar, inda ake ta cece kuce kan ingancin kayayyaki da ake sayarwa a kasuwanni a faɗin Najeriya. Yayin da hukumar NAFDAC ke da rawar da za ta taka wajen sa ido da tantance kayan abinci da ake ci a ƙasar, Adeyeye ta ce sauran hukumomi a matakin jiha na da rawar da za su taka a irin wannan lamarin. Manoman yankin Ɗan Isa da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun yi barazanar cewa ƙauyuka 35 da ke ƙarƙashin yankin za su biya naira 800,000 kafin su yi noma. Hakimin yankin Malam Hassan Yarima ne ya tabbatarwa da manema labarai faruwar hakan, inda ya ce dole ne su bi abin da aka ce, idan ba haka ba 'yan fashin ba za su bar su yi noma ba. Ya kuma koka da cewa duk da biyan kuɗin noma, har yanzu 'yan bindiga sun mamaye ƙauyukansu, suna satar dabbobi tare da kwashe kayan abinci. A daidai lokacin da ɗaruruwan mazauna ƙauyukan sama da 30 ne a gundumar Ɗan Isa da Kagara da ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara su yi zanga-zanga a yau a Gusau, babban birnin jihar. Masu zanga-zangar lumana waɗanda ke riƙe da allunan sun yi kira da gwamnati da ta ɗauki mataki cikin gaggawa saboda taɓarɓarewar tsaro a yankunan su. Da ke jawabi ga manema labarai a gidan gwamnati da ke Gusau, ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar Lawal Kamilu daga Ɗan Isa ya ce zanga-zangar dai ta biyo bayan hare-haren da 'yan bindiga da sace-sace da kuma kashe-kashe da ake yi tsawon shekaru. A cewar sa, ɗaruruwan mutanen yankin ne suka rasa rayukansu yayin da ake ci gaba da tsare mutane da dama tare da neman kuɗin fansa da ya kai miliyoyin naira. Masu zanga-zangar sun yi kira ga gwamna Dauda Lawal da ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da suka gaggauta magance matsalar taɓarɓarewar tsaro a jihar. A wani makamancin haka, tarzoma ta tarwatsa jama'a da suka mamaye ƙaramar hukumar Tureta ta Dange Shuni na jihar Sokoto, yayin da har-haren 'yan bindiga ya raba ɗaruruwan iyalai da mahallansu. Ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai sun yi awon gaba da kadarori da sace-sacen dabbobi tare da yin garkuwa da mazauna yankin ba tare da wani hukunci ba, lamarin da ya ƙara tsananta matsalar jin kai a yankin. Shugabannin al'umma da mazauna yankin sun sha yin kira ga hukumomin tsaro a hukumomin jihar, inda suka koka da rashin samun ci gaba mai ɗorewa da kuma ƙwarin gwiwa na maharam. Da ke mayar da martani, Kanar Ahmed Usman mai ritaya, Mai ba gwamnan Sokoto shawara na musamman kan harkokin tsaro ya amince da faruwar rikicin, amma ya jaddada cewa gwamnati na ɗaukar matakan dawo da zaman lafiya. A nan ma wasu 'yan bindiga sun kashe mutane biyu tare da sace wasu uku a ƙauyen Gammu da ke kusa da Baballa, ƙaramar hukumar Ifelodun a jihar Kwara. Harin da ya faru ne a lokacin da waɗanda abin ya ritsa da su suke kan hanyar ta Legas zuwa Baballa, inda maharan suka yi musu kwanton ɓauna. Da ke tabbatar da harin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Adeotun Ejire Adeyemi ranar Alhamis ya yi watsi da wani faifan bidiyo da ke nuna cewa mazauna ƙauyen sun yi fatali da su. Rundunar 'yan sandan ta ce ta fara gudanar da cikakken bincike kan lamarin, inda ake ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su tare da gurfanar da waɗanda suka aikata laifin a gaban kuliya. Gwamnatin tarayya a nan kuwa ta bayyana cewa a halin yanzu akwai 'yan ta'adda da suka tuba sama da 300 suna kuma ƙoƙarin gyarawa a wani ɓangare na ƙoƙarin da take na daƙile ta'addanci ta hanyar da bata dace ba. Coordinator cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa, Manjo Janar Adamu Lakani, ya bayyana haka a ranar Alhamis a Abuja. Ya ce shirin ci gaba ne na shirin inganta rayuwar matasan da suke kauce hanya a baya wanda gwamnati ke yi a ƙarƙashin Operation Safe Corridor. Kwadago ta Najeriya ta yi kakkausar suka kan Omoyele Sowore, fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da aka kama, inda ta bayyana hakan a matsayin wani mataki na cin zarafi da danniya. NLC ta buƙaci a gaggauta sakin Sowore. A cikin wata sanarwa da shugabanta Joe Ajaero ya fitar a yau, majalisar ta bayyana kama Sowore da aka yi a matsayin abin da ba za a amince da shi ba, musamman ma idan aka tabbatar da rahotannin ya samu raunuka. Ƙungiyar ta NLC ta yi gargaɗin cewa yin shiru a kan irin wannan danniya abu ne da ke tattare da hakan. Ya bayyana cewa idan har jihar za ta iya tsare Sowore ba bisa ka'ida ba a yau, babu wani ɗan jarida ko ɗan ƙungiyar ƙwadago ko ɗan fafutuka, kuma babu wani ɗan ƙasa na gari da zai tsira a gobe. Wani jigo a jam'iyyar APC, Dr. Bashir Jamu, ya ce tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, ya kasance mai ruwa da tsaki a jam'iyyar ta APC. Ya kuma bayyana hakan ne a daidai lokacin da ake ta cece kuce game da siyasar tsohon gwamnan jihar na Kaduna a yayin da yake ganawa da manema labarai a Kaduna a ranar Alhamis. Tsohon shugaban ya amince da maganar Nasir El Rufa'i wadda ya yi a kwanakin baya na wasu jam'iyyu kamar SDP da ADC. Ya kuma dage cewa tsohon gwamnan bai bar jam'iyyar APC a hukumance ba, inda ya bayyana shi a matsayin wata cibiya ta siyasa wacce ba za a iya mantawa da tasirin ci gaban da ta kawo a jihar Kaduna da jam'iyyar APC cikin sauƙi ba. Rundunar sojan ruwa ta Najeriya ta bayyana cewa dakarunta na musamman sun kona gidajen matatun mai da suke ba bisa ka'ida ba sama da 70 tare da ƙwace sama da lita 400,000 na ɗanyen mai da aka sace a yankin Neja Delta a watan Yulin shekarar 2025. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, daraktan yaɗa labarai na sojojin ruwa ya ce an gudanar da ayyukan ne a ƙarƙashin Operation Delta Sanity. Wani babban abin da ya fi ɗaukar hankali ya haɗa da hare-hare da dama kan sansanonin matatun da suke ba bisa ka'ida ba na Warri ta kudu maso yamma da kuma al'ummar jihar Bayelsa, inda aka gano tare da lalata ɗimbin ɗanyen man da aka sata da kuma tace ba bisa ka'ida ba. Ya kuma bayyana cewa an kama mutane da dama a lokacin da suke yunkurin safarar man fetur zuwa ƙasar Kamaru ta hanyar ruwan Akwa Ibom. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta ce ta damƙe direbobi 563 bisa laifin yunkurin baiwa jami'an da ke bakin aiki cin hanci a watan Yuli. A cewar wata sanarwa da ta fito a ranar Alhamis a Abuja, kakakin hukumar Olusegun ya ce rundunar 'yan sandan jihar Osun ce ke kan gaba a jerin waɗanda suka kamu da hakan da waɗanda suke gudanar da irin wannan laifi. Ya ce rundunar da take yaƙi da cin hanci da rashawa na da manufar ƙarfafa ladabtarwa tare da gaskiya a cikinta, tare da hana masu amfani da tituna domin dagula harkokin zirga-zirgar ababen hawa. Ana sauraron labarai na ƙasa da na ƙetare ne daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram akan Arewa Rediyo 93.1 ko ta intanet akan arewaradio.com.
Madalla, barkam da dawa. Yanzu mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce yana fatan ganawa da shugaban Amurka Donald Trump a mako mai zuwa a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Hakan dai na zuwa ne a jajiberin wa'adin da fadar White House ta bayar ga Rasha na nuna ci gaba wajen kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 3 ana yi a Ukraine. Mai baiwa Putin shawara kan harkokin ƙetare ya ce a baya za a iya taron koli na mako mai zuwa a wurin da aka yanke shawarar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Injiniya Abdullahi Garba Ramat a matsayin sabon shugaban hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya. Injiniya Ramat mai shekaru 39 injiniyar lantarki ne kuma mai gudanarwa tare da digiri na uku a fannin gudanar da dabarun. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar ta bayyana cewa shugaban ya kuma naɗa kwamishinonin hukumar NERC guda biyu. Sun haɗa da Mr. Abubakar Yusuf, kwamishinan al'amuran masarufi, da Dr. Fuad Olayinka Animashun, kwamishinan kuɗi da gudanarwa. A cewar sanarwar, duk naɗe-naɗen na da nasaba da amincewar majalisar dattawa.